Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Duk abin da Fatima Mai Zogale ta fito ta faɗa a social media ƙarya take yi. Babbar magana, yanzu yanzu an tona asirin Fatima Mai Zogale. Haka zalika yanzu haka sauran kwana 3 ɗaurin aurenta an neme ta a rasa. Ta daina ɗaga wayar mijin da za ta aura. Hakan ne sa a yanzu haka ya fito ya tona mata asiri akan wasu abubuwan, kamar yadda a yanzu haka za ku ji magana an ce daga bakin mai ita ta fi daɗi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa Fatima Mai Zogale ta fito ta bayyana wasu abubuwa a dangane da rayuwarta. Kamar yadda a yanzu haka kuma ka san cewa Fatima Mai Zogale za mu iya cewa ita ce lamba ɗaya a yanzu haka, domin kuwa ta zama celebrity lokaci guda, sai dai kuma an kusa aurenta hakan ta faru. Kamar yadda a yanzu haka mijin da zai aure ta ya bayyana cewa ta daina ɗaga wayarsa, idan ma ta ɗaga ba ta tsayawa su yi magana. Kai daga jin maganarta ka san cewa ta fasa auren. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku wani cikakken bidiyo ku saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji cikakken bayani a dangane da tonon asirin da aka yi wa Fatima. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu an tono asirin Fatima Mai Zogale a dangane da ƙaryar da ta fito ta yi wa mutane a kafofin sada zumunta a hirar da gidan Freedom Radio ta da ita. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun yi mamakin yadda mutane da yawa suka yadda da maganar Fatima. Inda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon ka saurara, za ka ji yadda rayuwar Fatima ta kasance tun daga farko har ƙarshe, da ma auren da ta yi akan maganganun da aka yi na gaskiya a kanta. Ga bidiyon ka kalla.
Wato jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na fito na ba shi Dauda Kahutu Rarara shawara kan da Allah ya ba shawara Fatima shawara ya kuma ya tsaya mata. Wato na ba shi shawara kan ya tsaya mata don Allah ya ga Fatima haife ta ya aure. A mutane na fitowa suna hassada ne, kaza ne, kaza ne. To wato ka san arewa ne kaɗai zaka zo mutum ya ba da shawara kuma an san gaskiya ne kuma mutane su gani. To idan gaskiya ta ci gaba da hitowa, gaskiyan magana, Rara za ka yi baƙin jini. Idan gaskiyan ka san wace ce ita kanta Fatima Mai Zogalen, sannan ka san labarinta, sannan ka zauna da ita ka san wace ce ita, ka san labarinta. Akwai ƙarya da tema mutane da yawa wanda mu ba za mu yi fatan mu fito midiya mu tona mata asirin. Alal misali, irin kamar ta fito midiya ta yi wasu maganganu kan aurenta na baya, sannan ta yi magana kan 'ya'yanta. Kan ku ji na ce 'ya'yanta, ku ji da yawa, ba da yawa ba. Ta fito ta ce, bari in fara dai kan 'ya'yanta, ta ce ɗayanta ɗaya, wanda alhalin duk wanda ke tare da ita ko ɗan uwanta ko wani ya san 'ya'yanta biyu. Sannan Fatima, ni shawaran da zan baki, don Allah ki koma gida, don Allah, don Annabi. Wallahi muna baki shawara ne don kina 'yar uwanmu musulma. Wannan shawarar da muke baki, in ba 'yar uwanmu ce ke musulma, wato shawaran da nake baki, in ba don kina 'yar uwata musulma ba, wallahi ba zan baki shawarar ba. Saboda ke uwanmu ce musulma, ba za mu so mu ga yau a kasance cewa musulmai yan uwanmu su ne ke shiga wani hali na kangi ko na wani shiga wani yanayi a rayuwa ba. To a shawarce ni dai shawaran da zan baki nan guda ɗaya, tun da waccan bata isa ba, ta aure bata shiga ba, kuma kin ga magana na, shi ma Dauda Kahutu Rarara ya ga magana na. To roƙon da zan maki nan guda ɗaya ne. Ɗiyarki da ta kare, don girman Allah, don girman Allah, don Allah, don Annabi, ki ɗauke ta ki kai ta asibiti, ko kuma in baki da hali ki gaya ma Dauda Kahutu Rarara ya tsaya mata a yi mata aiki.
Saboda wallahi idan kika bar ɗiyan nan ta ci gaba da zama a gida, ba a kai ta aka kula da ita ba, ta shiga wani ƙangi ko ta kasa tafiya, saboda ko tafiya ba ta iya, idan ta ci gaba da zama a haka karaya, ba mu san me zai iya faruwa ba. Allah ya sauke. Amma yarinya ce karama wanda in kika cutar da Allah Ubangiji ba zai baki ba, saboda Ubangiji ya ba mu kiwon 'ya'yanmu ne. Yanda ka kula da su, Allah Ubangiji zai duba da haka yi ma sakamako mai kyau. Ni shawaran da zan baki shine ki yi ƙoƙari don Allah ki je ki kama 'ya'yanki. In ba za ki iya riƙe su a yanzu ba, ki ba mahaifinsu, saboda dama mahaifinsu ya yi maki magana ya yi ƙarfin so nawa ki kai mai yayan shi ba ki kai ba. Sannan za mu zo kan maganar shi mahaifin 'ya'yan. Kin fito midiya duniya a matsayinki wadda kina celebrities yanzu, wanda duniya tana magana ki a yanzu. Bai kamata a ce kin fito hakkin ce mijinki ya mutu ba, kuma kin san maganar nan dole ta je mai, dole ya ji da kunnen shi. Meye dalilin ki ce mijinki ya mutu, tsohon mijinki kenan? Meye dalilin ki gaya ma duniya haka? Meye ribaki? Meye ribaki? Yanzu idan ya fito duniya ya ce ƙarya kike, kina zaton cewa kin ƙara samun ɗaukaka koko kina zaton duniya za ta zage ki? Wallahi duniya zagin ki za ta yi. Don haka ina baki shawara da gaggawa ki kira tsohon mijinki, ki bashi haƙuri kuma ki nemi yafiyar shi. Sannan zan baki saƙo na biyu zuwa anjima in Allah ya kai mu. Don girman Allah, ni dai fata na, don Allah ki yi ƙoƙari kar ki kauce ga tarbiyyar da iyayenki suka baki. Ki yi ƙoƙari ki sami dama ki je ki aurenki, kan wasu su juya miki tunani. Don Allah, don Annabi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda lamarin rayuwar Fatima ya kasance. Haka zalika kuma na san cewa wa ka san cewa wasu da yawa sun san cewa Fatima Mai Zogale ta fito ta bayyana gaskiya ne, wasu kuma sun san cewa waɗanda suka santa ba gaskiya ta fito ta bayyana ba, domin kuwa waɗanda suka santa ne suka bayyana cewa ba gaskiya ta faɗa ba. Haka zalika wannan bidiyon da kuka kalla abokin mijin da za ta aura ne a yanzu haka, inda a yanzu haka ana ta ba da shawara akan cewa a shawo kan hankalin Fatima domin ta yi aure ta huta akan wannan yawa-yawan da take yi, domin kuwa babu inda zai kai ta. Celebrity da wuri za ka ƙare, amma idan kai aurenka da wuri za ka samu kwanciyar hankali, ka sami 'ya'ya ka ba su tarbiyya ta gari. A yanzu haka muna fatan Allah shiga tsakanin nagari da mugu, amin summa amin, ya kuma bawa Fatima Mai Zogale damar yin aurenta. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan rahoton da ka saurara. Kuma mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin Fatima Mai Zogalen. Kai ma me za ka iya cewa? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.